Tofa wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano ya cire tsoro, inda ya tona asirin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan rashin tsaron da ake fama da shi a arewacin Najeriya, inda ya ce gaskiya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba ƙaramin abin kunya ne ya tafka ba, inda ya ce yanzu kwata-kwata arewacin Najeriya kowa ya san halin da muke ciki, babu tsaro. To amma kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙi tsayawa ya ɗauki mataki wanda ya dace akan irin wannan matsalan da arewacin Najeriya muke fuskanta, inda ya ce amma yanzu gashi nan a karon banza yanzu an yi juyin mulki a ƙasar Benin, inda ya ce daga nan aka tura sojojin Najeriya ƙwararru wanda suka san aikinsu ta jirgin sama cikin awa 2 suka je wancan juyin mulki da aka yi, take yanke suka fatattaki waɗancan sojoji, sannan suka ƙwace wannan mulki suka mai da shi mulkin farar hula. Inda wannan malamin addini ya ce wancan sojoji na ƙasar Benin kowa ya san sojoji ne kamar na Najeriya, wanda su ma lalle an riga an training ɗinsu sun san aikinsu, inda ya ce kuma duk sojan da zai yi juyin mulki ya tabbatar da cewar ya riga fa ya shirya ma duk wata gwagwarmaya da za ta iya biyowa baya. Amma kuma da haka dai aka je aka fatattaki waɗannan sojoji, wasu daga cikin su aka kama su, wanda kuma suka nuna sun yi taurin kai lalle ba za su ajiye makaman nan ba, take yanke sojojin Najeriya suka kashe su. To amma ya ce kaga duk wannan gwaninta da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce wannan gwaninta ce ta banza, wanda kuma mu 'yan Najeriya kwata-kwata irin wannan gwaninta da shugaban ƙasarmu ya nuna lalle mu ba ta mana daɗi ba. Ya ce in har dai shugaban ƙasar nan namu yana son yi mana gwaninta shine, to ya kamata lalle arewacin Najeriya inda ake fama da matsala na rashin tsaro, ya ce kamar yankin Sokoto, ya ce kamar yankin Zamfara, ya ce yankin Kaduna, yankin Neja, ya ce yankin Birnin Kebbi, ya ce wa'innan jihohi suna daga cikin jihohi wanda 'yan bindiga suka hana su zaman lafiya, wanda ya ce yanzu da dama a wa'innan garuruka da ya lissafa, ya ce akwai hanyoyin da kwata-kwata yanzu 'yan bindiga sun hana abi wannan hanyoyi, wanda kuma ko da wasa a matsayinka na direban mota ko kuma a'a a ƙasa ma kace zaka bi wannan hanyoyi, to lalle zaka iya ci karo da wannan 'yan bindiga sun tsare hanya, wanda kuma idan aka tsaye da kai baka tsaya ba, idan kana kan mota ne ma ko a'a kana tafiya kan mashin ne, ko amma ƙasa kake, 'yan bindigan nan za su buɗe ma wuta. Ya ce take yanke za su halaka ka. Ya ce abin haushi shine ita wannan ƙasar tamu Najeriya kowa ya san muna da sojojin sama, muna da sojojin ƙasa, muna da sojojin ruwa, sannan muna da 'yan sa kai, muna da civil defense, muna da custom. Ya ce ga jami'an tsaro nan kala-kala wanda dukkan su suna da bindiga, amma kuma lalle an kasa haɗa kai domin a je a yaƙi wannan 'yan bindiga, wanda kuma kowa ya san halin da muke ciki yau a ƙasar nan. 'Yan ta'adda sun fi talakan Najeriya gata, sannan 'yan ta'adda sun fi kowa haɗin kai a ƙasar nan tamu, domin yadda 'yan ta'adda suka haɗa kansu 100% suka yadda su je su tunkari ƙarya, kuma akan wannan ƙarya su je su samu nasara. To da ya ce yau haka talakawan Najeriya suka haɗa kansu, to ni na tabbatar irin waɗannan matsalolin ma da muke fuskanta ba za mu taɓa fuskantar su ba. Domin yau kaga talakan Najeriya ya yarda yana kallon jami'in tsaro zai ci mutuncin ɗan uwansa talaka, amma kuma kaga talakan nan saboda tsabar rashin hankali ya fito ya goyi bayan wannan jami'in tsaron ya ci mutuncinsa. Abin da zai baka haushi shine sannan sai jami'in tsaron nan ka goyi bayansa, idan kuma ya riga ya kisan kai, wai daga baya sai ka dawo ka ce wai zaka jefi wannan jami'in tsaro, ko kuma ka ce a'a bari yanzu ka tashi wai ka rama talaka ɗan uwanka, wanda lokacin da kaga ana cin mutuncinsa a lokacin ne ya kamata ka hana jami'in tsaro ya ci mutuncinsa. A'a idan laifi ne ya aikata to sai ka buƙaci wannan jami'in tsaro ya miƙa shi kotu, amma ba ce aka yi a doka ya kama shi ya wulaƙanta shi ba. To amma a wannan lokaci ne wai talaka ɗan uwanka ba zai hana wannan ba, wai sai ya goyi bayan jami'in tsaro a ci mutuncinka, sannan kuma daga baya in jami'in tsaron ya kisa, wai kuma sai ga talaka ya fito kafafen sada zumunta ko gidan rediyo wai ya fito yana kokawa, ai abin da jami'an tsaro suke ba adalci ba ne, ba abin ne daidai ba. Jami'an tsaron nan mafi yawanci ku talakawa ku da ke goyon bayan su akan aikin barna. To shi yasa kuma ko da wani lokaci za ka ga ɓarnar take ƙarewa kanku. Yau za ka ga idan wulaƙancin 'yan sanda ne ko sojoji, za ka ga talaka za su yi mawa, idan wulaƙancin shugabanni ne za ka ga talaka za a yi mawa, idan wulaƙancin talaka ɗan uwanka ne dai kai talaka kai za a yi mawa, idan wulaƙanci mai kuɗi ne haka za ka ga talaka kai za a yi mawa. Yanzu idan asibiti ne ka je ka ga an yi layi sannan an kawo mara lafiya an ƙya kula shi, za ka ga mai ciwon nan dai talaka ne shi ake mai irin wannan. Yanzu za ka ga idan mai kuɗi ne yau da ciwon kai idan yana yi sai ya hau jirgin sama ya fita ƙasashen waje a je a duba lafiyarsa, dan dai da yake da mutuwa da rayuwa duka suna hannun Allah ne. Amma irin kula da masu kuɗin ƙasar nan suke ba kansu da ƴaƴansu da matansu, in ga dan da yake lalle mutuwa tana hannun Allah ne ba, wayannan mutanen kai ka san ba za su taɓa mutuwa ba. To dan dai da yake dole da yake mutuwa tana hannun Allah ne, kuma idan lokacin mutuwar nan yayi yadda ake ɗaukar talaka a je a kai shi cikin Kabarinsa a binne sa. Haka kuma ake ɗaukar manya-manyan masu kuɗi su ma a kai su cikin kabarinsu a binne su. To amma idan ba don haka ba, irin halin da talakawa Najeriya suka tsinci kansu a cikin, to lallai da sun wahala sosai. Tunda yanzu ku duba ku gani irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu. Yanzu fa yunƙurin juyin mulki aka yi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kuna ganin take yanke duk wani sojan ruwa da sojan ƙasa da sojan sama, duk sai da aka cire shugabanninsu da mataimakansu, aka zuba sababbi saboda gudun kai a wani juyin mulki. Amma yau ƙasar nan tamu Najeriya an kwashe wajen shekaru 20 kenan a jihar Borno ana harkar ta'addanci, a jihar Zamfara duk ga sun ana ta kama mutane ana kashewa, amma duk akan wa'annan abubuwan gwamnati ba taɓa zuwa ta ɗauki mataki ba. Amma ka duba ka gani akan rayuwar Tinubu da shi da 'ya'yansa, wanda gaba da idan ka haɗa su ba su wuce su 20 ko 30 ba. Ka duba ga irin matakin da aka ɗauka na cire manya-manyan janar ɗin soja, amma kuma su talaka ga su nan an kashe sama da mutum 100,000 a Najeriya, amma kuma har yanzu babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka, wanda ko a jihar Borno ma kaɗai 'yan gudun hijira miliyoyi ne wanda 'yan bindiga suka sa su wannan gudun hijira, ba su ji ba, ba su gani ba. Haka aka dinga kashe mutane. Amma duk ka duba gani, duk gwamnatin Najeriya tana sani, babu wani mataki da ɗauka. Abin da zai baka haushi shine lokacin da PDP take mulki a ƙasar nan, lokacin ana jefa bama-bamai ne. A lokacin Buhari ya zo yau da talakawa cewa lalle shi ɗan uwansu ne talaka, kuma yana son ya ga irin halin da suke ciki, kuma yana son ya taimake su, amma shi bai da kuɗin da zai iya fito a takarar ƙasar nan ta Najeriya. To amma yanzu abin da ya talaka ya kamata shine to a haɗa kai. Yanzu ga asusun bankin sanan ya saka duka, kowa ya dinga jefa mai kuɗi, mai 5, mai 10, a dinga tura mai, wanda ya ɗauki alƙawari cewa lalle idan dai har aka mishi wannan halaccin aka tara mai kuɗi, to shi kuma ya ɗauki alƙawari lalle zai fito takara, kuma talakawa su ba shi haɗin kai su zaɓe shi a kada jam'iyyar PDP. Idan aka kada wannan jam'iyya, shi ya hau kan wannan mulkin. Duk wani abu da ke ƙasar nan yana ganin gaskiya ya yi tsada kuma ana cutar talakawa. In ya hau zai saukar da wannan farashin abu. Haka talakawa suke ta ganin cewar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kamar da gaske ke lalle taimakon shi zai, ashe a'a, shi ya so ne dama ya samu wannan dama a matsayin shi na Fulatani. Dama ƴan uwan shi Fulani ne suke kama mutane suna suke kashewa. To shi yasa yi amfani da wannan dama domin idan ya hau wannan mulki shi ma ya goyi bayan ƴan uwansa wancan Fulani a ci gaba da kashe Hausawa mu. To abin da ya faru kenan. Kuma kuna gani tun da ya hau sai Boko Haram ya dan samu sauƙi, to amma kuma sai garkuwa da mutane sai ta ƙara samun dama, inda Fulani kullum suke ci gaba da kashe mutane, wanda kuma har yanzu kuna ganin yayi mulkin nan shekara 8 ya sauka. Bola Ahmed Tinubu yanzu ya zo ya karɓa shekara 2 da wani abu kenan. Shi ma yanzu wannan ta'addanci ya na ta mutanen mu. Shi kanshi wannan babban malamin addini yana daga cikin dalilin abin da ya sa ya bidiyon nan, inda ya ce wasu mutane ne 'yan ta'adda suka je suka kai hari jihar Sokoto, haka kawai aka kama su aka kashe su. Yace suna cikin sallah ba tare da sun yi wani laifin komai ba. Yace amma babban abin kunyan da yake faruwa shine, amma kuma wai shugaban ƙasar Najeriya shine daga nan zai iya tura sojoji har wata ƙasa a kai musu agaji. Yace wanda kuma agaji mu nan Najeriya mu ne muke buƙatar agaji, mu ne ya kamata ma lalle a ce an turo sojoji daga ƙasar Benin ko daga wata ƙasa lalle sun shigo Najeriya sun taimaki wannan sojojin namu, tun da gashi nan kullum an mai da rayukan mutane kamar ranki ashe kullum ana kashewa babu wani dalilin komai haka kawai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Ina miƙa ta'aziyya ga 'yan uwanmu musulmai waɗanda 'yan bindiga suka je Sokoto suka kashe su cikin masallaci, ba su ji ba ba su gani ba, da asubahin ranar Lahadi ɗin nan ko ranar Asabar, wayewar garin shekaran jiya kenan. Na farko muna ta'aziyya ga Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da gafara, waɗanda kuma suka samu rauni cikinsu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Waɗanda kuma aka ce 'yan bindiga ɗin sun tattara su sun kaɗa su a wannan masallacin dai a wannan ranan, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan muyagun 'yan bindiga. Sannan a dai garin Sokoto ɗin a jiya kuma Lahadi, shi ma ina jin jiya Lahadi zai zama 7 kenan ko 6 ga watan 12, kuma sannan zai zama 16 ga watan Musulunci. Shi ma a safiyan jiya Lahadi ɗin dai sun ƙara zuwa wani gari sun ƙona shi, sun ƙona musu abinci a kusan 'yan garin ma har suka gudu suka bar garin gabaki ɗaya. Kasancewar abin da waɗannan 'yan bindiga, ko in ce kasancewar wannan hari da waɗannan 'yan bindiga suka kai. To waɗannan abubuwa suna ci gaba da faruwa a Sokoto ɗin, daga yankin Sokoto zuwa Katsina da sauran gurare. Waɗannan 'yan bindiga, waɗannan 'yan fulanin daji, waɗanda kowa ya gansu kuma kowa ya san su, gwamnati ta san su, jami'an tsaro sun san su, Da yawa daga cikin manyan arewa sun san su, sun san inda suke. Akwai waɗanda ma a cikinsu su manyan da suke arewa ɗin, akwai waɗanda a iya waya kurin in suka kira mutanen nan, wataƙila za su iya takawa waɗansu daga cikinsu burki, abin nan ko da bai a ƙare ga baki ɗaya ba a rage ko ya dakata. To amma kasancewar waɗansu, kamar yanda a tsohon janar ɗin soja TY Ɗanjuma yake faɗa cewa akwai waɗanda wannan harkan business ne a gurinsu, neman kuɗinsu ne, hakan sai ya zama su ɗin suka zama maciya amanar al'ummar da suke cikinsu, maciya amanar ƙasa. Domin idan ya zama na cewa a matsayinka na wanda ke riƙe da wani mukami ko na jami'in tsaro ko na mukamin siyasa, za ka yi amfani da wannan mukamin kamar yadda harkar ta'addanci shine hanyar samun kuɗinka, don ana neman ƙarshen maci amana ta kowace fuska, an same ka an je ƙarshe. To lallai abun kunya ya tabbata akan irin waɗannan mutanen da suke ɗaurewa mutanen nan gindi, suke irin wannan rashin mutuncin, suke irin wannan kashe mutane babu dare ba rana. Sannan abun mamaki, wannan kisan da aka yi a masallaci da aka je aka kashe mana mutane ɗin ranar Asabar da ta huce, zai zama Asabar ɗin zai zama irin 14 ga watan Musulunci kenan, watan shida, kuma zai zama 5 ko 4 ga watan 12 ɗin nan. Saboda haka a wannan ranan da aka yi wannan har zuwa yanzu ɗin nan, yau Litinin, yau zai zama 17 ga wata, kuma zai zama 7 ga wata ko 8 ga watan 12 ko 17 ga watan Musulunci, watan shida kenan. Har zuwa Litinin ɗin nan ba na jin cewa wannan labarin na kisan masallata da aka je aka yi da asuba ya yaɗa cikin social media ko ina an ka duba za ka iya samun sa, ba za ka iya gani ba, sai ɗaiɗaikun feji ne suka ɗora. Saboda mu 'yan midiyan mu na arewa, musulman mu, ba wannan ya dame ku ba. Amma kuna gani Kiristoci 'yan tsirari a cikin abin da aka kashe, ko yaya aka kashe musu, in aka kashe mana mutum 10, a cikin 10 nan aka ce akwai nasu guda biyu da aka kashe, da 'yan kudu da 'yan arewa 'yan midiya, duk inda ka duba midiya su zaka ga cewa suna posta waɗannan mutanen guda biyu da aka kashe, suna haɗawa da na baya, suna cewa 'yan bindiga sun musu barna. Amma mu mutanen mu wannan ba shine a gaban ku ba, ba shine ya dame ku ba. Kamar inda ko a gurin karatu na faɗa jiya, abin da ya dame ku a yanzu shine ya za a yi gwamnatin tarayya ta zo ta ba ku kuɗi ku tallata hanyar haraji ko harkar haraji da za a zo a fara karɓa mutane kuɗi, saboda wannan ita ce hanyar da kuke tunanin an ɗauke ku za a biya ku. Yanzu ita kuke magana, amma ba mutanenmu da ake kashewa babu dare babu rana ba, wannan bai dame ku ba. Abu na gaba, na farko, ni ba wani kira da zan yi da gwamnati a ɓangaren gwamnati dangane da ta kai ya kamata ta ƙara ƙaimi ko ta wani abu, ba wani kira da zan mata. Dalili, saboda abin da ya faru a kwanan nan daga jiya zuwa yau ya nuna duk abin da ke faruwa gwamnati da gayya tana sani ta ƙyale ana kashe mana al'umma a cikin daji. Abin da yasa na faɗi haka, a wannan juyin mulkin da aka ce an yi a Benin, an yi a ƙasar Kwatano, a garin Kwatano a ƙasar Benin Republic, a duka har yanzu daga safiyar jiya Lahadi zuwa yau safiyar Litinin, har yanzu abin bai kai awa 48 ba. Amma gwamnatin Najeriya ta yi ruwa ta yi tsaki, gaba ɗaya ita ɗauki ɗamarar tura sojojin yaƙi irin waɗanda an kasa tura su cikin daji. Ita ta ɗauki nauyi, Tinubu shi ya ɗauki nauyin tura sojoji ta ƙasa wanda aka kasa tura su cikin daji, su shiga a Najeriya ba a wata ƙasa ba, su shiga su je su ‘yan bindigan nan su flushing ɗinsu out. Amma abun kunya, abun mamaki, abun da zai nuna wa 'yan Najeriya, zai nuna wa duk wani wanda yake kishin ya ga an daina kashe masa al'umma, zai san cewa gwamnati ƙarya take ba da gaske take ba. A lokacin da a wata ƙasa aka tafi juyin mulki, sojoji masu training waɗanda suka shirya wa juyin mulki sun ma yi juyin mulkin sun gama, amma gwamnatin Najeriya ta tura sojoji ƙwararru waɗanda muke da su suka je suka kora su. A yanzu juyin mulkin bai tabbata ba, amma abun kunya, 'yan ta'addan da training ɗinsu bai kai kwata-kwata na waɗancan sojojin ba, 'yan ta'addan da mayunwata ne, abincin cikin su ma bai ƙoshi ba, 'yan ta'addan da makaman da suke da shi ni na san bai kai makaman da waɗannan 'yan juyin mulkin suke da shi ba, domin waɗannan ƙasa ce guda sun kama wani ɓangare na ƙasar, suna da makamai, sun shirya, kuma sojoji ne waɗanda suke jin sun shirya faɗa. Amma aka iya tura sojojin da suka je ƙasar da awa 48 sun kore su, ba a maganan su. Amma 'yan fashin daji suna nan suna ci gaba da sace mana mutane, suna kashe mana mutane a masallatai. 'Yan fashin daji suna nan Suna ci, ko in ce 'yan a wannan 'yan ta'addan Biyafara. A yanzu haka bidiyoyi suna nan suna ta yawo, ana nuna su suna ci gaba da kashe mana al'umma